Malam, menene bambancin maniyi da maziyi da wadiyi, kuma menene hukunce-hukuncensu?
Bambancin maniyi da maziyi da wadiyi. To, maniyi shine a ruwan da yake zuwa bayan sha'awa ya kai maƙuransa, shine maniyi, ta hanyar saduwa ko ta hanyar wani abu mai kama da shi. Maziyi yakan zo lokacin da mutum yake cikin sha'awa, ma'ana a farkon sha'awa, ruwan da ke fitowa wanda ba yi da kauri shine maziyi. Shi kuma maniyi mutadaffiq, yana da kauri kuma yana tunkuɗan juna lokacin da yake fita. Amma maziyi shi bai da yawa, sannan bai tadaffuq, sannan kuma yakan zo ne wani lokaci ma ko mutum sha'awa bai zo ba, kawai sai ya ga alaman maziyi ta hanyar ya yi tunani ko wani abu makamancin haka. Shi kuma wadi a ƙarshen fitsari yake fitowa. A ƙarshen fitsari akwai abin da yake ɗiga fari, wani lokaci yakan ɗiga hakan nan mai yauƙi, to shi ne ake kiransa wadi. To shi mazi wankewa ake yi, kamar yadda ake tsarki don fitsari haka ake yin tsarki domin maziyi. Shi wadi shi ma wanke shi ake yi kamar yadda ake wanke fitsari. Shi kuma maniyi shine ake yi masa wanka na tsarki, wanda ake wanke shi gurin da maniyin ya zuba da gurin da maniyin ya taɓa, sannan a yi alola marra marra a farko, ko in mutum ya ga dama ya yi a ƙarshe, sannan ya ɗibo ruwa ya zuba a kansa, ya cuccuɗa, ya bi lungu-lungu na gashin kansa, idan yana da gashi da yawa a kansa ya mummutsuka, sannan ya kwara ruwa a gefen damansa tare da cuccuɗawa da goggogawa da bin lunguna-lungunan cibiya da tsakanin cinya da matse-matse, ya wanke, sannan ya dawo ya wanke gefen hagunansa, sannan idan da sauran ruwan da ya rage ya ɗauka ya angiza a kansa ya zuba domin ya gama ko'ina da ko'ina tare da cuccuɗawa. Mutum zai yi wannan da niyyar yin wankan tsarki, haka ake yi wa maniyi. Idan ma kuma mutum yana kusa da kogi ne kawai ya yi niyya ya tunjima a cikin kogi ya fito, wankansa ta yi. Wannan shine tafsil akan maziyi da maniyi da wadi.
Na'am. Wannan ya ce, assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Malam, tambaya na shine, wani bawan Allah ya bani kuɗi na siya masa shago, sai aka gaya mun farashin kuɗin shagon, sai na gaya masa.
Na'am.